'Yan uwa musulmai, barkanmu da haɗuwa a wannan bidiyo mai tarin albarka da za mu bayani a game da wankan janaba a Alƙur'ani mai girma. Insha Allahu wannan darasi bisa tambayoyin da ake yawan yi mana akan shin yaya mabiyan Alƙur'ani zai wankan janaba, ko ku da kuke bin Alƙur'ani zalla ya kuke wankan janaba. To bayani ne takaitacce bisa wasu ayoyi guda biyu wanda za mu karanta. Jama'a da dama sun sani cewa yanda suka saba yin ko kuma suka san yanda ake wankan janaba yana da siga guda biyu. Na farko shine mutum zai wanke gabansa, sannan kuma ya wanke hannunsa, ya kuskura baki, ya shaƙi hanci, ya wanke fuska, ya wanke hannu zuwa gwiwa, ya shafi kai, sai ya bar shi haka. In ya bar shi haka sai ya zo sai ya wanka, ya wanke jikin shi. In ya zo yana gama wankan sannan sai ya ƙarasa ƙasa. Wannan siga ta ɗaya kenan. Siga ta biyu kuma in ya wanke gaban shi ya tsarki kenan, sannan sai ya tafi da alulan sai ya wanke har ƙafan shi kenan. Wannan sigogi guda biyu dukansu jama'a suna yawan yin su, amma a nan ni sai nake cewa akwai fa gyara guda ɗaya. Gyaran kuwa shine ga wanda ya zamo yana son ya alola bayan ya yi wannan abu. Wannan wanka a tsarin yadda aka yi shi, mu a mahanganmu ta Alƙur'ani ya yi daidai, ya yi kyau, amma ba lallai ne sai an yi da wannan siffa ta alola, an wanke baki, an wanke kafa, an wanke fuska, an wanke shafa kai, an wanke kafan nan ba. Wanke jiki kawai za a yi lokaci ɗaya. Amma wanda ya zo ya fara yin hakan sannan ya wanke jikin, to wajen wanke jikin shine ya wankan, saboda daman ya yi gaba ne na alola sannan kuma ya zo ya wankan. A taƙaice dai wankan shine a zuba ruwa daga jiki har zuwa ƙasa, don daman Allah ya kira hakan janaba ne. Dama inda yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abir sabili hatta tagtasilu. Babu dama wanda yake a cikin magagi ko kace maye, wato ba shi cikin hayyacin shi ya sallah. Haka shi ma mai janaba ba shi da daman da zai yi sallah, sai dai in ya zama ɗan daji ne, ɗan tafarki da yana wato tafiya yake, shi ne zai taimama. Amma dai a gare ki sai ya wanka. Al-ghuslu hatta tagtasilu, sai kun yi wanka. Saboda haka wankan shine mai muhimmanci a gurin, ba wannan gaɓoɓin ba. Sai wani ya ce to ya ake ai wanka? To Allah ya faɗa ya ce iz yughshikum nu'asa amanatan minhu wa yunzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yazhiba ankum ar-rijza ash-shaytan wal yarbita ala wa yarbita ala qulubikum wa yusabbitu bihi al-aqdam. To anan dai abin da zamu lura shine Allah yake cewa a lokacin da sahabbai a baya wani lokaci har suka taɓa guduwa gurin yaƙi, sai ya zamo sun yi mafarki irin mafarkin auratayya. Shine bayan sun baro daga gurin yaƙin suka zauna wani guri har suka yi kwanta, suka yi bacci, suka yi mafarki din. Shine sai Allah yake cewa to Allah ya saukar muku wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, Allah ya saukar muku da ruwa li yutahhirakum bihi, saboda ya tsarkake ku da ruwan. Ashe zubo da ruwa ake a jiki ya wanke dattin jiki ya sauka. Saboda haka sakamakon haka ma wani hadisi yake cewa ko mutum ma ya tsalle ya faɗa ruwa ya shiga kogi shikenan yayi wanka. Wani ya ce ya shiga kogi, aka ce mashi ya wankan shi yayi daidai. To bisa dai haka dai abin da nake son mu lura shine wankan janaba shine ka zuba ruwa a jikinka dukkan shi, ka wanke ko ina har zuwa ƙasa, shine wankan janaba. Shawara ta kuma ga masu yi da gaɓoɓin da suke yi, su fara yin alula bayan su wanke farjin su, sai su wanke hannunsu, su kuskura baki, su shaƙi hanci, su wanke fuska, su wanke hannu zuwa elbow, su shafi kai. Sannan in suka yi niyya sai sun yi wankan, sannan su wanke kafa ko kuma su wanke kafa a lokacin, sifa biyu. To shawara ta gare su, idan har in sun gama haka za su yi sallah ne, to su sake yin wata alula, domin wacce alulan sun yi ta ne kafin wanka. Idan yanzu ka zo kai alula sai ka je kai fitsari kai tsarki, ita wancan alula fa ba ta cikin lissafi. Tana magana ita alula tana aiki ne a bayan an yi tsarki. Shi kuma janaba tsarkinsa shine wanka.
Saboda haka shawara ta gare su, bayan sun yi wannan alola kafin su yi wankan janaba, to in suka gama wankan janaba, in za su sallah su sake yin wata. Domin kasan jama'a ana ce musu wanda ya wankan janaba zai iya yi sallah. A'a, bayan ka yi wankan janaba sai ka sake yin alola. Don Allah kawo iza yayi ita zarfin ce ta zamani, ta lokaci. Duk sanda za ka yi abu to kai kaza, duk sanda za a yi alola, duk sanda za a yi sallah to a yi alwala. Saboda haka wannan shine takaitaccen bayani ga yadda Allah ya gaya mana, shine a wanke jiki daga sama zuwa ƙasa. Wassalamu alaikum, barakallahu fina wa fikum.